Maganan biki, ko da El Mu'az a wurina ya wuce mutumin da ko da ba wurin biki na ya rasu ba, in ya rasu bana kyautata zaton cewa wurin taron ko an yi kamun ko wani abu dina wai zan iya halatta. Zan da iya barin matan su yi in ya zama dole shi ma, balle kuma a ce abu ya faru a wurin da ake wata hidima tawa.
Jama'a masu bibiyan mu, duk wanda ya ga Auta Waziri ba sabon fuska ba ne, shi ne wanda Allah ya sa wurin wato wasan ƙwallon bikin shi ne Allah ya karɓi rayuwar El Mu'az. To za mu zanta da shi yayin da zai miƙa wato ta'aziyyar shi da kuma bayanin yadda abin ya faru da kuma wasu abubuwa da ake yaɗawa na wasu bidiyo ana raye-raye ana cewa na bikin shi ne. To a yi kallo lafiya.
Eh to gaskiya lokacin da aka zo mun riga shi zuwa wurin wasan bal ɗin. So muna tsaye haka sai ya shigo, ni so ɗaya ma wallahi na gan shi a wurin. So ko da na waiga na gan shi na ce, a sarki an fito ne, sun da sarki muke kira, sarki an fito kenan an shirya, ya ce an shirya. So ina kyautata zaton daga nan ban ƙara tunanin ma yana cikin filin ba, ban ma san ya shiga cikin wurin bal ɗin ba, sai dai kawai na ji an ce ga El Mu'az can ya faɗi. Ko da na je na tambaya muka ce ya aka ce wallahi ya fito ne ya cire jesin sa da takalmi, sai ya ɗan jijiri sai ya ce a riƙe shi. Aka yi ta ƙoƙarin shafa ƙafarsa da fifita da sauransu dai, haka dai ya numfasa, aka ce to bari dai a kai shi asibiti da sauri. Muka ɗauke shi muka sa shi a mota muka bi bayansa. Ko da muka bi bayansa ma ni tunanina kawai da mun je asibiti dai irin an ce ƙila ya daɗe bai training ba ne kawai zai wannan. Ko da muka je kuma sai muka tattara ya yi halinsa.
To so da dama akwai shirye-shiryen da aka shirya a bikin nan, sai aka ga ba a yi ba. Me ya ja hankalinku irin ake cewa ba a yi ba, ko da ma magana da ake so a jiki?
Ai maganan biki, ko da El Mu'az a wurina ya wuce mutumin da ko da ba wurin biki na ya rasu ba, in ya rasu bana kyautata zaton cewa wurin taron ko an yi kamun ko wani abu dina wai zan iya halatta. Zan da iya barin matan su yi in ya zama dole shi ma, balle kuma a ce abu ya faru a wurin da ake wata hidima tawa. Wanda ni da shi mun tattauna a ranar ma akan irin shirye-shirye da wasu abubuwa na hidiman bikin. Tunda bikin ya haɗe da nawa da na ƙanwarsa ne, so kullum bikin yana ransa da ni da ƙanwarsa. So abu ne da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. So ba ma abu ba ne da za a ce wai dan ko a ina ne Allah ya ɗora El Mu'az a wannan lokacin bai zama lallai in halatta wani taro.
To dalilin wannan tambayar, wasu suna ta ɗiba wasu hotuna ana raye-raye, sai ana cewa ga auren bikin Auta Waziri, bikin Auta Waziri. Wani ƙarin bayani za ka ga waɗanda suka ɗauki abin nan kamar kai kai abu?
To abin da nake so mutane su fahimta shine guda ɗaya, shine daɗin musulunci. Idan kana musulmi ka sani cewa shi ɗan adam a duk inda Allah ya ƙaddari zai rasu, a nan zai rasu. Kuma mutuwa tana kan kowa. Yau kana da rai, bayan minti 2 ana iya jin babu kai. Yana iya yiwuwa wannan magana da nake yi ma ya zama ƙarshen rayuwata, ni ma ban sani ba. So Ubangiji babu ruwansa, a inda ya so ya ɗauki ranka an riga an rubuta an ƙadarta. So don haka ba na tunanin maganganun mutane masu ɗauko ko wani abu su ce an yi biki ko kaza, an ɗaura aure. Yauwa, so shi ɗaurin aure wannan abin da nake tunanin normal, daga ɗaurin aure direct sai wurin walima da mutane suka ci abinci, ina tunani sai zuwa ganin amarya, shi kenan iya abin da muka yi. So mun aje duk wani event da wani kamu da wani dinner da wani waye.
A iya cewa masu yanka hoto suna ɗauko wata rawa ba ku ba ne.
Kuma A'a.
Da ko da suke ɗauko biki da rawa da menene, sai a sa hoton da a ce ga dalilin. Shine bi ƙarin bayanin da dalilin tambayar kenan, ba a yi komai ba kenan.
A ba abin da muka yi gaskiya, daga ɗaurin aure sai walima na cin abinci. So duk wayannan abubuwan da suke ɗaukowa media, dama wanda bai san media ba ne bai san media ba. So ni I don't think wai akwai abubuwa da suna faruwa a media, ni ba na ɗaukan su wani serious abu gaskiya, saboda media za su iya creating komai.
To mutane da dama sun zo wannan biki na, kuma wannan ibtila'i ya faru tun ga ƴan uwanku masu irin sana'a ku, wani godiya za a miƙa musu da kuma ta'aziyyar kada za ka miƙa da zuwa ga shi marigayi El Mu'az?
Eh to, yan uwana da abokan arziki wanda suka samu halartar bikina, ina musu fatan alkhairi, ina kuma ƙara musu godiya na ƙauna da suka nuna.
Sannan shi ya marigayi da muka yi rashin sa, ina roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya kai rahama gare shi, ya sa aljanna makoma. Ubangiji Allah ya albarkaci 'ya'yansa da ya bari da abin da ya bari a baya da iyalansa. Abin da nake so ta'aziyya wurin iyalansa shine su ƙara haƙuri. Ubangiji baya kuskure. Dukan ban fi ƙarfin mutuwa ba a koda yaushe. Rayuwar ce tana da wa'adi. So duk yadda kake son mutum, kake buƙatar ganinsa, in lokacinsa ya yi, to ana iya rasa shi. So don haka dukanmu rayuwarmu tana hannun Ubangiji. Ana iya tashi a ji bamu.